Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 33.
Babu ranar da ba mu yin waya da Abbu ba. Tunda ya tafi, idan ma ba mu yi wayar ba muna tare ta hanyar text message, yana kashe ni da daddaɗar kalamai da suka ƙara narka zuciyata zuwa gare shi. Sai a ɗan tsakanin na fahimci ainihin ma'anar soyayya, ashe da shirme na yi, ashe ba son Munir nake yi ba, tunda ko a lokacin da na yi tashen son shi ban taɓa kawowa raina ba zan iya rayuwa idan babu Munir ba. Amma a yanzu na tabbata cewa muddin babu Abbu a cikin rayuwata, to tabbas rayuwa ba za ta yiwu a gare ni ba. Ko zan yi ta to mara garɗi da ɗanɗano ce. A yanzu bana taɓa iya tunanin runtse idanu matuƙar ban ji muryar Abba a yini ba, saboda na san cewa ba zan iya bacci ba. Na yi wani irin sabo da muryar Abbu, wanda sau tari hakan yake bani mamaki a kowace rana kuma a kowace lokaci. Wata ƙofa a cikin zuciyata sai da buɗe da sunan Abbu rubuce a jikinta. Ina ɗan tabbacin nan da ɗan lokaci ƙanƙani ƙila numfashi na ma idan aka kula sunan Abbu ne zai dinga fita daga cikin shi. Duk da dai an ce wai sanin gaibu sai Allah, amma zan iya cewa ta ɓangaren Abbu ma hakan take ko ma fiye da hakan. A yadda na fahimce shi cikin ɗan lokaci, yana daga cikin mutanen da bayyana halin da zuciyoyinsu ke ciki abu ne mai matuƙar wahala wuya a gare su, sai dai su bayyana shi kawai. Bayan zama yana wani tsara min kalamai na soyayya, kamar yadda ya ce bai iya irin wannan abun ba, but I am comfortable da yanayin yadda yake tafiya da ni, yadda yake tattali na da yadda yake nuna kamar duk duniyar nan babu wata ƴa mace mai gashi a cikin idanun shi sai ni, wanda kaɗai ya ishe ni numfashi mai daɗi a rayuwa. Sanin cewa abinda nake matuƙar so da ƙauna shi ma yana so na da ƙaunata, shi yasa ko a lokacin da Momi ta sake tuntuɓa na da zancen auren a karo na biyu, ta ce bikin Hansa'u yana matsowa, me zai hana a haɗa auren ku gaba ɗaya kawai a ɗaura a can Malumfashi, bai fi watanni 2 ba za a ɗaura, in ya so ko bayan kun ƙarar da season ɗin nan ne ko semester ɗin sai a yi bikin da tarewa ko. Na ce Momi, sai wani sauri ku aurar da ni kuke yi kamar wadda kuka gaji da ni. Wani irin aure ne kuke shirin yi min haka? Ɗaura auren kafin tarewa? Ta ce to ai gani na yi hakan zai fi mana sauƙi da mutane da za su zo ɗaurin auren. A ce an yi aure da wata ɗaya kuma wasu ko gama kafe gajiya ba su yi ba a sake juyo yin wani auren, kin ga ai akwai takura da gwara a yi a wuce wajen ba. Na ce Momi, ni a bani da zaɓi, ku yi duk abin da kuke ganin daidai ne. Ta ce to Allah ya miki albarka ya sa hakan shi ya fi alkhairi. O su Ummi za a zama matar aure. Da sauri na kife wayar akan gado, na fara jure akan gadon, idanuna akan fuska kamar ina gabansa. Abbu ya kira ni a daren ranar cikin tsananin farin ciki da murna, ya ce kin gama yi min komi Nafisa, kin saka zuciyata cikin farin ciki da bata taɓa shiga ba. Allah ya miki albarka Nafisa. Yau zan ma iya bacci kuwa saboda murna. Da waɗannan kalamai nashi na kwanta suna min amsa kuwwa a cikin kaina. Tabbas matuƙar na auri Abbu, Allah ya nuna min ranar da zan zama matar shi, lalle zan ƙara sa'a. Bayan kwanaki 2 Abbu ya dawo daga Ilori. Da yake dawowa safe yayi, gida ya wuce ya ɗan huta ya shirya kafin ya shiga cikin makarantar. Lokacin muna cikin lab muna practical, don haka ya ce in same shi a ofishin ɗin shi idan mun gama. Sai ƙarfe 5 muka fito. Ban tsaya yin komi ba na tunkari ofishin Abbu cikin wani irin ɗoki. Ji nake kamar in yi fuffuke ko in buɗe idanuna in ganni a gaban shi, in ɗora idanuna akan kamilalliyar fuskar shi mai saka ni cikin nishaɗi. Na yi kewar shi, ban taɓa kewar abu a rayuwata ba har nake ji numfashina yana ɗaukewa saboda rashin wani abu kamar yadda na yi kewar shi ba. Abbu a rayuwata yanzu only. Jikina har rawa yake lokacin da na hau corridor da jerin ofishin yake ba. Na ja na yi burki a ƙofar ofishin shi ina ƙoƙarin saita kaina. Ƙila idan na shiga kai tsaye a yadda nake zai iya zaton ko gudu na yi na zo gare shi. Na ɗaga hannuna da niyyar in knocking, na jiyo wata murya tana Magana cikin jan hankali, cikin kissa da kisisina, cikin wata murya da ke bayyana tsananin buƙatuwa da roƙo. Zuciyata ce da bata wani irin sauti da na ji shi tamkar saukar aradu. Dr. Ibrahim, baka tunanin lokaci yayi da zaka yi soyayyata zuwa gare ka? Kana sane da halin da ruhina yake ciki saboda kai, soyayyarka na azabtar da zuciyata a kowace rana, amma kayi kunnen uwar shegu da ni, kana nuna kamar baka san komi ba. Haba Ibrahim, ka tausaya min mana, please. Ƙafafuna suka shiga rawa, na kasa yin knocking ɗin da na yi niyyar yi. A hankali na matsa jikin tagar ofishin ɗin da ke a buɗe take. Abu yana tsaye ya juyawa tagar baya, ya rungume hannayen shi a ƙirji yana fuskantar ta, yayin da ita kuma take fuskantar tagar. Duk da cewa dai bana iya hangon fuskar ta, amma yanayin shigar da tayi ma she not suspected it. Ko dai tayi kwalliya ne don tayi seducing ɗin Abu, ko kuma ta saba yin tambaɗaɗɗiyar shiga a marasa mutunci kamar yadda tayi yanzu. Abu ya ce, "Dr. Luba, ina ga wannan abu ai yana gare ki ne, ba tun yau ba na riga da na faɗa miki cewa ina da aure har da 'ya'ya." Ta katse shi, "Nima ai na ce maka zan iya auren ka a hakan, meye haɗina da matarka? Ni kai zan aura ba ya ce ba ita ba." Yace, "I'm getting married in the next 2 months, insha Allah." Ta laulayo wani ashar ta maka. Say who? Ƙarya ne Dr. Ibrahim, wallahi ƙarya ne, babu ƴa macen da ta isa ta aure ka ina tsaye ina kallo. Idan ma wasa kake yi, tun da wuri ka faɗi kafin in aikata abin da ranmu ba zai mana daɗi ba. Yace, "Me yasa zan miki wasa? Ba tsoron ki nake ji ba, kuma ba shakkar ki nake yi ba. Ban san ko sau dubu nawa kike so in faɗa miki cewar bana son auren ki ba. You are not my type, Ramla." Nace, "But you are your type and there no way da zan zauna ina kallon a gaban idanuna wata ta ɗauke abin da nake so ba. Ƙarya ne wallahi." Ta ƙara taku zuwa gaban shi, ta kai bakinta daidai kunnen shi. Ban san me ta raɗa mishi ba, na ga dai ta ja da baya, yayin da Abu yayi shiru kawai. Can kuma na ji ya ce a hankali, "Get out please, Dr. Luba." Tace, "Ba kai kace in zo ofishinka ba, ra'ayin kaina ne, don haka idan zan fita ma yanzu sai na yi ra'ayi. Gashi kuma ban gaji da ganin fuskar ka ba, ya za a yi kenan?" Na hangame baki cike da tsananin mamaki. Lallai duniyar Allah mai faɗi, zaka ga mutane daban-daban masu hali ire-ire. Ita kuma wannan wacece? Zuciyata ta hau wani suya kamar zata fito daga ƙirjina. Ji na yi kamar in banka ƙofar ofishin in shiga in jawo ta baya faɗa mata Abu nawa ne, in ma ta kai ga tofa mata yawu a fuskarta duk zan yi, matuƙar zata fita cikin rayuwar abin sona. Na koma ga ƙofar na fara knocking da ƙarfina kamar zan ɓalle ta. Abu ne ya min izinin shiga. Na tura ƙofar na shiga with full of attitude and charisma so that wadda take ikirarin mallakar Abu da ƙarfi ya ji ta ga cewa I'm not the type of people da ake musu ƙwacen abin da suke so, abin da suke jin cewa ba za su rayu ba tare da shi ba, right in front of their eyes, ba tare da sun yi abu ba. Abu ya juyo yana kallo na, murmushi da ya saki kaɗai yasa na ji wani irin ƙwarin gwiwa ya mamaye ni. Na ji duk wata fargaba kada fa matar da ke gaban shi ta ƙwace min shi ta tafi ta bar ni a take. Tabbas Abu shine mahaɗin rayuwata. Ni ma na mayar mishi da martanin murmushin wanda yake ƙunshe da zallar so da nuna tsananin kewar shi na yi kafin idanuna suka sauka a kan matar da ke ikirarin claiming ɗin abin da yake nawa. Na sha uwar kwalliya a fuskata saboda tsabar kwalliyar da ba za ta tantance ainihin kalar ko kamanninta ba. Ta sha ɗan adon izgar doki wadda ya ɗauko a kafaɗa da gadon bayanta. Wani material ne a jikinta, an mishi wani irin matsatsen ɗinki na Allah wadai wadda ya fito da shafaffen ƙirjinta kamar shafaffen silifas. Ɗinkin ya matse ta tun daga ƙirjinta har cinyoyinta. Wani kallo tun daga sama har ƙasa yayin da nake kallon disgustedly cikin nuna ƙyama kamar wadda ta ga abin ƙyanƙyami wadda na tabbatar da cewa sai ya kaɗa mata 'ya'yan hanji. Abu ya katse mana kallo da Muke wa juna ta hanyar cewa, "Dr. Luba, meet my dear wife Nafisa. Nafisa, she is my co-worker." Na ce, "Sannu, ya kike?" Ta taɓe baki tana wani yamutsa fuska. "Wannan abar ce dama kake wani tada jijiyoyin wuya kana cewa wai zaka aure? Me ta fi ni da shi?" Abu ya ce, "Ko zaki iya bamu waje, ina son sirri." Ta buɗe ƙofofin hanci har suna naso. Ko baka ce ba, yanzu zan bar maka ofishinka kafin ka wulaƙanta ni a gaban wannan 'yar yarinyar. Sai dai kada ka yi tunanin na haƙura ne. Ko ta halin yaya sai na mallake ka Ibrahim, saboda kai nawa ne. Ta wargi jakar hannunta ta fito tana murguɗa ƙugu kamar wani shafaffen plate saboda rashin cikowar shi. Na bi ta da kallo ina murmushi. Matar nan ta raina wa kanta hankali da yawa. Ni take kira da yarinya ko? Allah ka ƙara haɗa ni da ita wani lokacin. Ni kuma na yi alƙawarin nuna mata aikin yarinta. Ta maida kallona ga Abu lokacin da ta fita daga ofishin ɗin, ta maida ƙofar ta yi banging kamar tashin duniya. Murmushi na sakar mishi duk da cewa har zuwa lokacin zuciyana tana da Luba ce ta bana ya ce sunanta. Bana so in sani. Ya ja kujera ya zauna a kusa da ni tare da nuna min wata kujera, nima na zauna. Ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru, kada kuma ki sa maganarta a cikin ranki ta saka irin waɗannan maganganu. Duk burga ce da tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro." Na ce, "Wai wace ni? Ban ma fahimci abin da take faɗa ba balle in saka shi a cikin raina." Ya ƙura min idanu yana murmushi. "Kin san abin da yasa nake ƙara jinki a cikin raina kenan, Nafisa. Nafisa my other being." Na sadda kaina ƙasa idan na murmushi Abu will hiss. A hankali na ce, "Sannu da dawowa, ya hanya?" Ya ce, "It was tiresome, amma yanzu na dawo normal da na ganki, my wife." Wayyo kunya! Na rufe fuska na da hannuwana ina ‘yar dariya. Shi kuma dariya ya sake sosai ya tausashe. Na yi shiru ina jin dariyar da yake yi. He second he relieved and happy and I felt proud knowing that ni ce sanadin farin cikin da yake ciki. Cikin barci na kai hannu ƙasan filo na na lalubo wayana da ke vibrating. Duka-duka ƙarfe 10 ne da rabi na safiyar ranar Asabar. Da yake ranar hutu ce kuma ban samu na yi bacci da wuri ba daren jiya ba, shi yasa nake jira kamar wadda ta kwanta a lokacin saboda tsabar bacci ban ko tsaya duba caller ID ba na ɗauka. Muryar Sadiya ce ta doki kunnena. "Assalam Nafisa, hope ban katse miki bacci ba?" Cikin muryar bacci na ce, "Kin katse min mana." Ta ce, "Sorry, dama muna nan AKTH ne, shine zan faɗa miki." Na tashi zaune a sukwanace na ce, "Teaching hospital kuma? Waye ba lafiya?" Ta ce, "Ni'ima ce wallahi, ta samu miscarriage yau da safen nan." Jikina yayi sanyi sosai. Allah sarki Ni'ima. Na ce, "Ki turo min da number ɗin ɗakin da kuke, gani nan zuwa." Na ajiye wayar tare da dirowa daga kan gado. Wanka na fito na karya, ban wani tsaya yin kwalliya ba, na saka kayan kawai na fita. Sai cikin mota ne na kira Ramla ina faɗa mata ta yi jimami abin sosai. Ta ce za ta kira ta mata jaje. Ban samu Sadiya ba a ɗakin da aka ajiye su. Lokacin da na je, Anty Amina da Anty Rayya su suna nan a ɗakin tare da wata dattijuwa, sai ƙannen Bashir mata su biyu. Ni'imar na kwance tana barci. An sa mata drip na wani dashe, ta yi fari tas kamar wadda babu jini a tattare da ita. Muka gaisa da su Anty Amina cikin mutunci, har take bani haƙuri akan wai an taso ni daga makaranta. Nace, "A'a, kunya ce, haba Anty Ni'ima ta fi ƙarfin haka a wajena ai. Allah ya mayar mata da mafi alkhairi." Suna amsa da amin. Sadiya ta shigo ɗakin hannunta riƙe da na Jamil ɗan Anty Jamila wanda yake tafiya ta-ta-ta. Muka gaisa da ita, ita ma na musu jaje. Na ja Jamil a jikina ina tambayar shi inda ya je, yana min gwaranci ina murmushi. Ni'imar bata farka ba sai bayan azahar. Su Anty Amina suka waje suna sallah. Da yake ni fashinta nake yi, na matsa gefen gadon ina mata sannu tare da tambayar ta abin da take buƙata. Kuka kawai ta saka tana shafa cikinta, ta rungumo ta jikina ina ɗan jijjiga ta kamar nima ina rushe da kukan nake ji. It is not easy ka ɗauki cikin abu ka raine shi, bayan ka gama ƙwallafa ranka a kan shi kuma sai Allah ya jarabce ka da rashin sa. Haƙiƙa Allah kaɗai ya san irin sakayyar da ya tanadar wa irin waɗannan matan.
Na ce, "Ki yi haƙuri Ni'ima, haka Allah ya so, insha Allahu zai kawo miki mafi alkhairi sa. Stop crying please, kin ji?" Ta jijjiga kanta. Na je na zubo mata ruwa a cikin cup na karɓa na kurɓa. Leƙawa na yi na gaya musu na ta farka, sai ga su sun duro cikin ɗakin, kowa sannan yake jera mata tare da nasihohin fawwalawa Allah al'amuranta. Nan aka zuba mata abinci, mu ma muka zuba namu muna ci. Da yamma sai ga Bashir ɗin ya zo, ashe ma baya gari, saukar shi kenan daga Abuja. Bawan Allah nan har da hawayen shi, abin gwanin ban tausayi wallahi. Bayan magariba su Anty suka yi haramar tafiya gida. Anty Rahina tace in zo ta sauke ni a makaranta mana. Nace mata ai ni a nan zan kwana. Tace ina, ga Sadiya nan da Gwaggo Hinde sun isa, in zo ta maida ni makaranta kawai. Nace mata ni fa a nan na yi niyyar kwana. Nayi shiru tana kallo na ganin na kafe kafin tace, "Kin faɗa wa iyayenki?" Nace zan faɗa musu anjima dai. Tace ai shikenan Gwaggo Hinde, zo mu wuce gida. Da ke kawai na da haka muka mana sai da safe suka tafi. Bayan sun ajiye mana duk abin da za mu buƙata, na shiga banɗaki na gyara ɗaki. Ban taho da panties ba ma, sai da na fita waje na siyo wasu pant ce ma ban nema ba, da yake ni abociyar ajiyar su ce a ɗakin. Jakata saboda emergency. Na fito daga banɗakin ina gyaɗa zaman riga jikina. Daidai lokacin Abu yayi sallama ya shigo cikin husky voice ɗin nan nashi. Hafsi na biye da shi a baya lokacin tayi wani irin fari da ganin shi kamar zata haske ido da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Ranar ban ji muryar shi ba ma, mun dai yi exchange ɗin message tsakanin mu da rana. Fuskar shi ta nuna zallar mamaki da ganina kafin bayyanannen farin ciki da ya kasa biyowa ya nuna akan fuskar shi. Na ɗan ja kujera kusa da gadon Ni'ima ɗin na zauna, na kalli Hafsi da ke tsaye a ɗakin gadon Ni'ima, na miƙa mata hannu alamun ta zo ina murmushi. Ta maƙale kafaɗa tare da ƙara lafewa a jikin Abba alamun ba za ta zo ba. Na janyo ta jikina tana ƙoƙarin ƙwacewa amma na hana ta. Na ce, "Haba Hafsina, ni da ke ba ta ɓaci, waye ya taɓo min ke?" Ta turo baki tana nuni da yatsanta. Na ce, "Ni da kaina, me na miki?" Ta ce, "Ba ke bace ba kike ƙi zuwa ki gaida ni kullum, sai na ce ki zo ki ganni amma ba ki taɓa zuwa ba." Na ɗan saki kallon Abu da ke gaisawa da ƙannen shi amma idanuwan shi suna kanmu yana mana ɗan murmushi. Na janye tare da kallon ta na ce, "Ki yi haƙuri."